بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما bibiyan wannan shiri mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiyan wannan shiri yana tare da mu yau, in Allah da za mu yi darasi na 104, kuma muna magana akan abin da ya shafi maddul iwad. Maddul iwad, kamar yadda muka faɗa, mun faɗi halatu maddul iwad al-arba'a. Maddul iwad tana da halaye guda huɗu. Mun faɗi an yakuna harful maddi marsuman. A halinta na biyu mu samu harful maddi ghairu marsum. Halinta na uku an yi atiyar tanwin fi ismin maqsur. Mun samu halinta na ƙarshe shine an yakuna nunu tawkidil khafifa allati tarsumu tanwinan. Wa hadhihi alhalat al-arba'a limadha? Li maddi al-iwad. A waɗannan halaye guda huɗu su ne na maddul iwad, kuma dukkansu mun yi magana akan misalansu a darasin da ya gabata. Na'am. A maddul iwad ana haɗa ta da maddul tabi'i, ma'ana akwai mulhakat ko inda ake maddoji da ake haɗa su da maddul tabi'i, ko wata madda ta shiga wata madda. Wa yulhaqu maddi al-iwad bil maddi tabi'i, ana haɗa maddul iwad da maddul tabi'i, ana riskar da ita. Wa yamuddu bi miqdari harakataini, tunda tana daga cikin maddan da ake riskar da ita da maddul iwad, maddul tabi'i. Mun sani maddul tabi'i kuma tana da me ita ba ta wala tujawiz harakatain, watan ba ta wuce harka guda biyu, waqfan wa waslan. Allahumma illa abin da muka samu a wajen malamin muhakkikun, akwai maddu ba'd, wanda wannan akwai babinsa na musamman. Haka ba, inda maddu tabi'iyya ne ba a kari ba a ragi. To ita ma tunda tana daga cikin wanda za a hada ta da maddu tabi'i kenan, ita ma madda ja biyu ake mata kenan, shine ana mata madda da harakatain. Fa hukmuhu hukmul qasr, hukuncinta kenan a nan hukuncinta kasur ne. Ma'ana kasuru shine a nan ja biyu ake nufi, ma'ana ba dama mutum ya wuce ja biyu. Misali, rahima wa kana Allahu ghafurar rahima, la tujawiz harakatain, la taqul wa kana Allahu ghafurar rahima, hadhihi ziyada la yajuz. Kada kuwa mutum ya ce wa kana Allahu ghafurar rahima, هذا نقص، لا يجوز النقص ولا يجوز الزيادة. إذن ما ذاك بها وكان الله غفورا رحيما، رحيما، لا تقول رحيما، لا، لا تقول رحيما، رحيما جابيو. كما تنا كذا تضمى منونة، ma'ana munawwana shine wannan ɗaya biyu ta zama mai tanwini kenan. Halal waqfi in zaka tsaya tusbihu rahima, ta zama da alifu maddiya, hadhihi alif maddiya, taqulu rahima, alif almaddiya. Kamar yadda muka faɗa a halat kuma ba tana takaituwa da wannan aliful maddiya ba ne, tana iya zama aliful maddiya ghairu marsuma. Idan hadhihi alif maddiya marsuma, kuma tana iya zama aliful maddiya ghairu marsuma, ma'a nidaa, kuma tana iya zama a cikin ismun maqsur, huda, fata, duk wa'annan yana daga cikin al'alamat.
Wanda ake gane ita wannan almaddu al'iwad. Na'am. Amma tanwinin raf' wa tanwin aljar, idan aka samu tanwini na dhamma, tanwini na jarra, ba tanwini na fataha ba. Daman mun ce misalin rahima ne kuna munawwanan, munawwana labudda ne kuna munawwana amma mansuba. To idan aka samu tanwini na rafa'a ko tanwini na jarra, fa yuhdhifani halal waqfi, za a shafe su in za a tsaya. In an zo tsayawa za a shafe su. Idan aka shafe su, to lokacin da aka shafe su, wa yujadu ala sukunil harfi, za mutum kawai zai tsaya, wa yuqafu, afwan, wa yuqafu ala sukunil harfi, zai tsaya ne akan daurin harafi din. Fa yaqra'u tanwin halal wasli, zai karanta tanwini in zai wuce, bi kulli ahwalihi, da kowane irin halinsa zai karanta shi nunan, zai karanta shi a mazannin nunun. Misali, kamathali jannatin bi rabwa, kamathali jannatin, kamathali jannah, ala talwaqufi, kamathali jannah, jannatin, me mun samu tanwinul jarri. Haka in jannatun, jannatun ya'kulu minha, janna, in zai wuce jannatun tun, idan ya tsaya zai hasbu, idan ya hasbu zai tsaya ala hadha al-harf as-sakin. Idza wasala zai yi tanwin, in kana maksuran tanwinan maksur, wa in kana marfu'an tanwinan marfu'. Haka za zai akai sabanin wannan wanda shi idan zai tsaya ga yanda halinsa yake. Na'am. Idan ya tsaya nunan mutaharrika, nunun din zai tsaya kanta mai motsi ne hasbat tanwin, yanda gwargwadon tanwinin ya zo, to haka mutum zai yi amfani da shi. Tayyib, mu kula. Kamar yadda muka faɗa ɗazu, mun ce a lura sosai da halin ita maddul iwad, saboda tana da halaye huɗu ne, mutum ya riƙe halayen nan. An yakuna harful maddi marsuman. Misalin wannan rahima, ga harful maddi nan marsum a rubuce. Na biyu, an yakuna harful maddi gairu marsum. Misali ma, babu harful maddi a nan, amma ko maddul iwad ne. Na uku, an ya'tiya tanwin fi ismin maqsur, ka samu tanwini amma a ismun maqsur. Misali fata, qalu sami'na fatan yadhkur. In ka tsaya kace sami'na fata, ismul maqsur, shi ma wannan maddul iwad ne. Haka huda, shi ma haka ne. Haka na huɗu, an yakuna nunu tawkidil khafifa allati tarsumu tanwinan, la nasfa'an, la nasfa'a, la wala yakuna, wala yakunam, wala yakuna, la nasfa'a. Wannan hala al-arba'a la budda limadha li al-maddi al-iwad. Wa'annan su ne bayanai akan maddul iwad. Lokacin mu ya riga ya jan Allah da a darasin mu na gaba za mu zo mu dora akan abin da ya shafi bayanai da suka shafi maddul iwad. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim.